اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، وكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi, 5 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 2, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sah 2026. Yau ba cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala ya da fuskokinmu masu albarka a ƙofar wannan gida mai albarka, ƙofar wannan masallacinmu na Mokas, ƙofar gidan babanmu, malaminmu, shugabanmu, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Yobe, Samahatu Sheikh Baba Gana Malam Kyari, Allah ƙara masa lafiya.
Amin, amin.
Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya ya assasa, Allah yi masa rahama.
Amin.
Babban malaminmu Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya yafe masa.
Amin.
Iyayenmu na yiwa, Allah ya tausaya musu, Allah ya sa su a aljanna. Waɗanda da su suke raye, Allah ya raba su da su lafiya. Muna ƙara addu'a ga jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Samahatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah madaukakin sarki ya kare shi, ya ba shi lafiya da kariya da tsaro. Mataimakinsa na ɗaya, Samahatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, muna roƙa masa Allah ya bashi lafiya da kariya da tsaro. Mataimakin malam na biyu, Sheikh Dalhat Abubakar Kantana, shi ma muna roƙa masa Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya da kariya da tsaro. Shugaban ƙungiya da daraktan agaji, sauran shugabannin mu jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. Muna ƙara addu'a ga mai girma gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, Allah ya ɗora shi akan daidai, Allah ya sa a kammala wannan aiki lafiya. Mai martaba Sarkin Damaturu, ba Shehu Shehu Hashimi Ibn Umar Alkanemi, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya.
Ibn Umar. Alkanemi.
Sauran jagororinmu na jiha, na siyasa, da sarakunanmu da malamanmu, dukkanmu Allah ya tattara mu ya zazzage mu gidan aljanna. Yan uwa, muna cikin Suratul Ma'ida. Yau za mu tashi aya ta 4. Alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله وكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: yas'alunaka ya Muhammad, suna tambayan ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma za uhilla lahum, me aka halasta musu? Jiya mun karanta abubuwan da Allah ya haramta: hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natiyatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala nusub wa an tastaqsimu bil azlam. Sai da Allah ya jero abubuwa guda 10 waɗanda Allah ya haramta. To yau kuma sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma za uhilla lahum akluhu, me aka halasta musu cin sa, min al mata'im, na abubuwan ci, wal makal. Sai Allah ya ce: qul, ga ya musu, uhilla lakum at-tayyibat, an halasta muku dadadan abubuwa. Wannan darasi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu cewa wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إلا وحي يوحى.
إن هو Wa ma yantiqu anil hawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana a san ransa. Idan ka ji manzon Allah ya magana, in huwa illa wahayun yuha. Duk abin da ka ji manzon Allah ya faɗi, wahayi aka yi masa ya isar da wahayin a gare mu. An wa manzon Allah tambayoyi da yawa a cikin Alkur'ani. Annabi kan ya ba da amsa, sai Allah ya ce mishi faɗi kaza, sannan manzon Allah zai faɗi. Yas'alukan nasu anis sa'a.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله.
Yas'alukan nasu anis sa'a, mutane na tambayar ka dangane da tashin alkiyama. Allah ce: qul inna ma ilmuha indallah, ka ce ilimin tashin alkiyama yana wurin Allah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, me ya sanar da kai alkiyama za ta iya kasancewa a kusa? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayan ka dangane da tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne za a yi ta? Sai Allah ya ce: qul inna ma ilmuha indallah, inda rabbi.
علمها عند ربي.
Qul ga ya musu.
يجليها لوقتها إلا هو.
Qul ga ya musu ya Rasulullahi, inna ma ilmuha inda rabbi, ilimin tashin alkiyama yana wurin Allah. La yujalliha li waqtiha illa hu, ba wanda ya san san da za a tashi kiyama, ran da za a tashi kiyama, satin da za a tashi kiyama, watan da za a tashi kiyama, shekarar da za a tashi kiyama, illa hu, sai shi Allah.
Saboda ilimin tashi alkiyama girmansa ya wuce duk tunaninka. Saqulat bis samawati wal ard.
ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة.
Saqulat bis samawati wal ard. Ilimin tashi alkiyama ya wa sammai bakwai nauyi, domin duk yanda Allah ya wa saman nan washi, was samaa banainaha bi aidi wa inna lamusiuna.
بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Wal arda farashnaha.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Allah ya ce was samaa banainaha bi aidi, wannan sama mun gina ta da wani irin ƙarfi, wa inna lamusiuna. Allah ce muka so mu yalwata abu, mu faɗaɗa shi, mun iya faɗaɗa shi. Walarda farashinaha, ita ko ƙasa Allah ce mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahidun. Amma duk da wannan kirarin da Allah ya wa sammai bakwai da ƙasai bakwai, Allah ya ce saqulat fis samawati wal ard. Ilimin tashi alkiyama ya masammai bakwai nauyi, ya wa ƙasai bakwai nauyi. La tatikumu illa bagita, kiyama ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Kana wurin tafsiri sai ayi tashin alkiyama, wani na wurin fati za a yi tashin alkiyama, kana masallaci za a yi tashin alkiyama, wani na wurin rawa za a yi tashin alkiyama, kana gaban malami kana ɗaukan darasi za a yi tashin alkiyama, wani yana rumfan mai shayi yana samun madara kaza za a tashi alkiyama. La tatikumu illa bagita, ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Allah ya ƙara gaya mana tambayar da aka yi wa manzon Allah.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambayan ka kai ka ce kai wani masani ne dangane da tashin alkiyama. Sai Allah ya ce
إنما علمها عند الله.
Kul, ka gaya musu, innama ilmuha indallahi, ilimin tashin alkiyama yana wurin Allah, walakinna akasaran nasi
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walakinna akasaran nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba su sani haka ba. Allah ce wa yasalunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Wa yasalunaka anil yatama, kyautata wa marayu kawai shine mafi alkhairi. Allah ya ƙara gaya mana wa yasalunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المهيد قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Allah ya ce wa yasalunaka anil mahid, suna tambayan ka dangane da haila na mata. Allah ya ce kul ga ya musu huwa adha, wata cuta ce, fa'tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace wa mata lokacin da suke haila, wala taqrabuhunna hatta yatahur, kar ku kusance su Sai sun yi tsarki.
To, ci gaba.
Fa iza tataharna, yayin da suka yi tsarki, fatuhunna min haysa amarakumullah, ku je musu ta inda Allah subhanahu wata'ala ya umarce ku.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah, lalle shi Allah, yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, Allah yana son masu tsarki. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Qul ma anfaqtum min khairin.
ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين.
Allah ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayanka in sun tashi ciyar da dukiyarsu ko abincinsu, suwa za su ciyar? Sai Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku ciyar na alkhairi, falil walidaini, sai ka fara da babanku da babanku. Idan ka gama da su, wala qarabina, sa'annan sai makusantanku, wal yatama, da marayu, wal masakini, da talakawa. Menene mahallin shahid? Babu wata tambaya da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ya ba da amsa a karan kansa, face sai Allah ya ce mishi faɗa, sai manzon Allah ya faɗi. To anan sai Allah ya ce yas'alunaka ya Muhammad, suna tambayan ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma za uhilla lahum, menene aka halasta musu, akluhu, cinsa, min al-mata'imi, wato na abinci. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, uhilla lakum at-tayyibat, Allah ya halasta mana dadadan abubuwa, almutalazzati inda ashabu tiba, waɗanda suke masu daɗi wurin ma'abota da buwa. Na'am. Wa ma allamtum min aljawarihi, ay wasaid, da farauta, ma allamtum min aljawarihi, abinda kuka sanar da su dabbobinku na farauta, mukallibina, kuna masu wato horar da su.
Mukallibina.
Tu'allimunahunna.
Tu'allimuna, a'a.
Mukallibi.
Mukallibina mimma allamtum min aljawarihi, wato cikin abin da kuka horar da su. Su mene? Su waɗannan dabbobin naku na farauta. Tu'allimunahunna, wanda kuka sanar da su, ai tu'addibunahunna, kuna ladabtar da su akan yanda za su yi farauta, mimma allamakumullah, daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da ku, min adabis saidi, na ladubban farauta. To sai Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum. Allah ya ce to sai ku ci daga abin da suka kama, suwa abubuwan farautan nan naku. Wa in qatalahu, ko da sun kashe shi, bi allam ya'kulna minhu bi khilafi ghairil muallima, ba tare da kun ci su da sabanin abin da kuka sanar da su ba. Lokacin da za ku sake su, ai dama za ku ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda aya ta gaya mana, wa zkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah a gare shi, inda irsalihi, lokacin da za ku aiki dabbobin naku. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaugawan sakamako ne, Allah mai gaugawan hisabi ne. Allah ka gaggauta yi mana hisabi. Ayar da ta gabata, kamar yadda na faɗi, ta haramta abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya hana mu ci. To kuma ayar da ta biyo baya, ita kuma tambaya take akan me aka halasta musu. Sai Allah ya ce qul uhilla lakum at-tayyibat, kace an halasta muku daɗaɗan abubuwa. At-tayyibu, abu wanda yake mai daɗi mai kyau, huwa ma tastatibuhu nufus, shine abinda yake yi wa rai daɗi, as-salimu, wacce take kubutacciya, wanda rayuka suke lafiya lau da su, ba su da wata damuwa. Shi yasa Allama Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa ya ce akwai abubuwan da Allah ya haramta, idan mutum ya fara yin su to sai yayi da gaske kafin Allah ya raba shi da su.
Subhanallah.
Misali, idan mutum yana zina, ko da yana da mata huɗu, to za ka ga bai damu da waɗannan matan nashi ba akan wayancan matan banzan. Kuma matar banzan da yake nema bata kai matarsa kyau ba, bata kai matarsa komai ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya buga mana misali da Yahudawa dangane da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta musu. Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم الطيبات.
Harramna alaihim tayyibatin uhillat lakum.
عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Wa akhdhihim riba.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda zaluncin Yahudawa, haramna alaihim tayyibatin uhillat lakum, muka haramta musu dadadan abubuwan da mu Allah ya halasta mana. Wa bi saddihim an sabilillahi kaseera, saboda kange mutane da suke a hanyar Allah da yawa. Wa aklihim riba, da cin riba da suke, wa qadnuhu anhu, alhali Allah ya hana su cin riba. Wa aklihim amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane da suke da barna. Wa atadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya tattali ga kafirai azaba wacce take muhinan, ta wulakanci. Allah madaukakin sarki ya kare mu. A suratul Nisa'i Allah madaukakin sarki ya ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah subhanahu wataala da ya saukar da wannan aya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbansa bayani dangane da falalar rukon maraya, sahabbai da an yi mutuwa zaka ga tsera ake yi wurin ɗaukar nauyin marayu. Haka suke ɗaukar nauyin marayu a gidajensu. To wannan ɗaukar nauyin marayu, za su ciyar da su, su shayar da su, su tufatar da su, su tarbiyyantar da su. To amma kuma idan 'ya'ya mata ne, lokacin da suka girma su sahabban suna so su aure su, to ba su iya biyan sadaki Yanda idan a waje suka je neman aure za su biya, saboda suna takamar su suka riƙe su. To sai Allah ya saukar da wannan aya: wa in khiftumu alla tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci dangane da marayu ba, to fankihu, ku je ku aura a waje. Ba da ba da. Sai Allah ya ce: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci dangane da marayu ba, to fankihu, ku je ku aura, ma taba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi daga mata. Kowa ya zaɓi abin da yake so, domin kaga ra'ayi na ai ba dole ba ne ya zama daidai da na Alaramma, kuma ra'ayinka ba dole ba ne ya zama daidai da nawa. Wani zaka ga yana so ya ga matar shi yadda ka san ayar bashi, doguwa sharbebiya. Wani yana so ya auro yadda kurkura haka dai ga ta nan. Wani yana so ya ga matar shi ya sirri da ɗan yunwa yunwa haka a jikinta. Wani kuma yana sha'awa ya kwaso goggoji. Wani fara yake so, wani kuma fa baka. Wani ba ƙauye ya yake so ya ga matarsa, wani yana so ya ganta gogaggiya 'yar duniya daidai shi. Wani jahila yake sha'awa, wani kuma fa malama. Akwai wanda shi a duniyan nan da yanda za a ce ya auri 'yar gwamna, shi kuma yana so ya shiga cikin manya. Wani kuma yayan talakawa yake sha'awa. To Allah sai ya ba da dama, ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku je ku auri abin da ya muku daɗi daga mata, masana ko biyu, wasu lasa ko uku, wa ruba'a ko huɗu. To in kun tashi auren, sai Allah ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila.
وآتوا النساء صدقاتهن نهلة.
Na'am.
فإن طبن لكم عن شيء منه فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ya ce in kun tashi auren, wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila, fa in tibna lakum an shay'in
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah madaukakin sarki ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila, ku baiwa mata sadakokinsu nihilan. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu wa hani'an mari'a. In su suka cire wani abu daga cikin sadakin suka baku, Allah ce ku ci shi hani'an mari'a. To haka ranar tashin alkiyama za a raka 'yan aljanna zuwa gidan aljanna, Allah ya sa da mu a ciki. Za a raka 'yan wuta zuwa wutar jahannama, Allah ya tsare su, Allah ya sauke su lafiya. Sai ka kawo mana na 'yan aljannan: wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumra.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Hatta idza
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Allah ya ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum, za a rako waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, ila aljannati, zuwa gidan aljanna, zumara, ƙungiya ƙungiya. Hatta idza ja'uha, har lokacin da za mu zo gidan aljanna, Allah ya sa da mu a ciki. Wa futihat abwabuha, za a buɗe mana kofofin gidan aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, mala'ikun da ke gadin gidan aljanna za su ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, dibtum, kun dace, kun ji daɗi. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a gaya mu wannan magana. Fadkhuluha khalidin, Allah ce mu shiga gidan aljanna muna masu dawwama. To haka Allah yake lamarinsa. Hatta masu imani Allah bai barin su haka nan kawai, sai an yi tankaɗe da rairaya. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah bai kasance yana barin mu'mine akan abin da suke kai ba hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, sai Allah ya yi tamyizin mummuna daga mai kyau. Shi yasa ku kula da kyau, hatta ƙasa, ƙasar da muke kanta, Allah ya ce wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi.
الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Allah ya ce wal baladu tayyib, ƙasa mai kyau, ƙasa mai daɗi, yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi, tana fitar da 'ya'yan tsiranta ne da izinin wa? Da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa la yakhruju illa nakida.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Kazalika.
كذلك نصرف الآيات لعلهم يشكرون.
Allah ya ce wallazi khabusa, ƙasa ƙazantacciya, mummunar ƙasa, la yakhruju illa nakida, ba abin da take fitarwa sai mummuna. Kazalika nusarrifu layati, kamar haka muke jujjuya ayoyin mu, liqaumi yashkuruna, ga mutanen da suke masu godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara maimaita mana wannan a cikin Alƙur'ani, ya ce da mu man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Ilaihi.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Allah ya ce man kana yuridul izza, duk wanda yake neman ɗaukaka, to falillahi al-izzatu jami'a. Jama'a, dukkan wata ɗaukaka tana wurin wa? Tana wurin Allah ne gabaki ɗaya. Domin mai ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kalmomi daɗaɗa masu kyau zuwa ga Allah suke hawa, amma wal amalu salih yarfa'u, ayyuka na ƙwarai suke daga su. Allah ya ƙara buga mana misali, alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت.
Na'am.
أصلها ثابت وفرعها
Wa fis sama. Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba, yadda Allah ke buga mana misalin kalma mai daɗi, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya ce da daɗa, asluha sabitun, tushen ta tabbatacce ne, wa far'uha fis sama, sa'annan rassanta na sama, tuti ukulaha kullu hinin.
أكلها كل حين بإذن ربها.
Tuti ukulaha kullu hinin bi idhni rabbiha, tana ba da 'ya'yan itacenta kowace shekara da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Yan uwa al'ummar musulmi, duka waɗannan abubuwa Allah yana buga mana misalin abubuwan da ya halasta mana daɗaɗa akan komai, ba iya abin da za mu ci ba. Yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayanka me aka halasta musu. Sai Allah ya ce qul uhilla lakum at-tayyibat. Allah halasta mana daɗaɗan abubuwa. To cikin wannan bin umarnin Allah, idan ka aikata aiki na ƙwarai, to ba nan duniya ba, har a kabari cikin jin daɗi zaka zauna. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun.
عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Allah ya ce man amila salihan, wanda duk ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin, a cikin maza, na unsa ko a mata, sharadi dai Allah yake buƙata, wa huwa mu'minun, ya zamto kana da imani. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce za mu rayar da kai rayuwa wacce take mai daɗi. A nan duniya za ka zauna lafiya. Domin duk wanda ka gani gidan yari, ai rashin haƙuri ya kai shi.
Yawwa, haka ne malam. Gaskiya.
Duk wanda ka gani a police station, me ya kai shi? Rashin haƙuri. Da ya yadda da abin da Allah ya tsara masa, da bai je ba.
Haka ne.
Mu ba ga ma nan ba, me ya hana mu mu je police station din ba? Me ya hana mu mu tafi gidan yari ba?
In dai za ka aikata aiki na ƙwarai kana da imani, to alkawarin Allah bai tashi kanka. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce za mu rayar da kai rayuwa wacce take mai daɗi. Allah ka rayar da mu rayuwa mai daɗi.
Amin ya Allah.
To wasu idan aka ce at-tayyib ko kuma hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi, sun ɗauki kawai abinci ne, tufafi, gidaje, motoci, su ne hayatan tayyiba. Ai ba su ba ne hayatan tayyiba, domin akwai wanda duk wannan abin da na lissafo Allah ya bashi, amma kuma idan ya koma gaban Allah ya shiga uku. Dan Allah ya ce inna ladaina ankalan wa jahima.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Wa ta'aman za gussatin.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Allah ya ce inna ladaina ankalan wa jahima, lalle a wurin mu akwai kukumma, akwai wutar jahim, wa ta'aman za gussa, akwai wani abinci mabocin kaya, wa azaba nalima, da azaba wacce take mai radadi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Har haihuwa ka dinga roƙon Allah madaukakin sarki ‘ya'ya na ƙwarai. Hunalika da a Zakariya rabba.
هنالك دعا زكريا ربه.
Me yake cewa?
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Innaka.
إنك سميع الدعاء.
Allah ya ce hunalika da a Zakariya rabba. Anan ne annabi Zakariya ya kirayi ubangijinsa. Me yake cewa? Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ya Allah, ka bani zuriya mai kyau daga gare ka, innaka sami'ud du'a. Lalle Allah kai mai ji ne wato ga dukkan addu'o'in da muke yi. Yan uwa, an yi wasu mutane, mutanen Saba. Allah buga mana misali da su, laqad kana li saba'in fi masakinihim.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Ya yake?
جنتان عن يمين وشمال. كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Ya garin yake?
بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce laqad kana li saba'in fi masakinihim aya. Haƙiƙa Allah ya ije wata aya a mazaunin Saba'awa. Jannatani ay yamini. Lambuna ne Allah ya sa musu daman garin wa shimal da hagun garin. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Ku ci daga arzikin Ubangijinku ku gode masa. Kawai abin da Allah yake buƙatar su da shi, su yi godiya. Garin ba irin Damaturu ba ne. Baldatun tayyiba, gari ne mai daɗin zama. Ba su da sauro, ba su da kuɗin cizo, ba su da bera, ba su da gafiya, ba su da maciji, sari, gara, kuma kazaza, borin labaran da mico, koko, kuɗin cizo, cinnaka, ya fitau, murgilau, mun tsilau, gyare.
Ba su da shi.
Ba su da komai na cutarwa. Baldatun tayyiba, gari ne mai daɗin zama. Wa rabbun gafur, ga Ubangiji mai gafara.
Allahu akbar.
Amma da suka saba ma Allah, me ya faru Allah ramma? Fa aradu fa arsalna alaihim.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين.
Zawatai ukul.
ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل.
Zalika jazainahum bima kafaru.
جزيناهم بما كفروا.
Wa hal yujazi.
وهل يجازى إلا الكفور.
Allah ya ce fa'aradu, suka kauda kai dangane da ni'imar da Allah ya musu. Fa arsalna alaihim sailal arimi, sai Allah ya aika musu da ambaliyar ruwa. Mutanen da Allah ya je musu lambuna ayyaminin wa shimal, daman garin da hagun garin, saboda tsaban ni'imar da Allah ya sa musu fa, da za ka ɗauki kwando ka ɗora a kanka daga nan kafin ka je inda road block ɗin nan na sojoji yake, ‘ya'yan marmari sun cika kwandon, ba kai ka katso ba, kawai waɗanda ke faɗowa sun cika kwandon. Kuma kayan marmarin irin abin da muke buƙata yanzu su Allah ya ije musu a garin: inabi, apple, dabino, duk wani abu da ka sani na jin daɗi. Faradu, suka kau da kai. Fa arsalna alaihim sailal arim, sai Allah ya turo wasu ƙananan beraye. Ka san in Allah ya tashi hukunta ka, Da ɓera Allah zai iya maka hukuba. Allah ka kare mu daga sharrin ɓeraye. Waɗannan ɓerayen da Allah ya tura, duk inda madatsar ruwar take, dam ɗinsu take, sai da ɓerayen nan suka tone shi, sai ambaliyar ruwa. Duk wata bishiya ta ni'ima da ka sani, sai da ruwan nan ya zo ya tafi da shi. Fa arsalna alaihim saylal arimi wa baddalnahum bi jannatayhim. Allah ce muka musanya musu lambunansu, jannatai zawatai ukul. Mutanen da suke cin apple, sai Allah ya canza musu da khamtin, da goruba. Allah ya iya hukunci. Kuna da goruba nan ko?
Ina da.
Jama'a, kun san goruba ko? To idan mutum na cin goruba, ka kalle da kyau yadda ka san ana biya wa kafiri fiqihu. Dan Allah jama'a, wa kuka taba gani yana cin goruba cikin kwanciyar hankali? Allah ka tausaya mana. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatay zawati ukulin khamtin wa aslin, da taura. Mutumin da ke cin inabi ya koma cin taura. Jama'a, akwai taura nan ko?
Akwai.
Wanda ka'idan cin taura fa dole sai da ruwa kusa, dan komai na iya faruwa.
Kwarai da gaske.
Allah ya ce wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu na magariya dan kaɗan. Sai Allah ya ce zalika jazainahumu bima kafaru.
Haka yake.
Mun musu wannan sakamako ne saboda irin kafircin su. Wa hal yujazi illa al-kafur. Ba wanda muke ma irin wannan sakamakon sai masu kafirci. Yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan ayyukan da ake gabatarwa na addini ba sa tafiya sai da gudunmuwarku. Kowa ya ba da taimako fi sabilillahi gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allah nafsan illa ma atiha, sayaj'alu Allah ba'da usri yusra. Wato mutane da sun san sirrin ba da gudunmuwa fi sabilillahi, to da adadin taron mu nan wurin da adadin kuɗin da za a hada kenan. Ana rama mu shiga Qur'ani.
Na'am.
Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kama sali habbatin anbatat
ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Banda an san canji.
والله يضاعف لمن يشاء.
Wallahu wasi'un alim.
والله واسع عليم.
Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah dan taimakon addinin Allah, kama sali habbati nambatat sab'a sanabil, kamar misalin ƙwaya ce wacce aka shuka zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya za ta fidda ƙwaya 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah na ninninkawa ga wanda ya so. A alarma, cikin kaya kake haka da jira rama ko ga da alarma ya gargace ko.
من يشاء.
Wa ma tunfiqu min shay'in fali anfusikum min khair.
من خير فلأنفسكم.
Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhi Allah.
تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Wa ma tunfiqu min shay'in
تنفقوا من شيء فإن
yuwaffa ilaykum, da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin aw min shay'in.
Min khairin.
Wa ma tunfiqu Min khairin aw min shay'in.
min khairin. Min shay.
Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi, ba ku ciyar ma kowa ba sai wa kawunanku. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah, kuma ba ku ciyar ba sai dan neman yardar Allah. Wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna. Duk abin da kuka ciyar sai Allah ya cika muku ba tare da an zalunce ku da komai ba. Allah ba da ikon taimakawa.
الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Khalidina fiha wa masakin tayyiba.
خالدين فيها ومساكن.
Inna azabaha
عذابها كان غراما.
Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai in sun tashi addu'a cewa suke, wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam. Allah ka tsayar da mu daga azabar wutar jahannama. Ku ce amin.
Amin.
Inna azaba ya kidaya ƙasar anguwanku. Yan uwa, duk yawan nan namu mun isa mu kidaya ƙasar Damaturu? Akwai wanda ya isa ya iya kidaya ƙasar jihar Yobe? Najeriya fa, Afirka fa, duniya fa. Yan uwa, mu dinga neman tsarin Allah daga azabar wuta. Kuma ba wai adadin yawan ƙasan ba ne tashin hankali. Ita fa lahira ba irin duniya ba ne. Alarama, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce wa inna yawman inda rabbik, kwana ɗaya a wurin Ubangijinka, kwanan lahira ɗaya fa ƴan uwa, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, sai ka kidaye shekara 1000 na duniya shine kwana ɗayan lahira.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu kullum muka zo karatu ba muna cewa hijirar Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina shekara 1447 ba?
Sallallahu alaihi
Har yanzu fa a cikin kwanan lahira Annabi bai kwana ɗaya da rabi ba. A cikin kwanan lahira hijirar manzon Allah ba a yi kwana ɗaya da rabi ba. Amma yau haka zaka ga mutum ya zalunce ka, ka ce ya ci na wuce, ce ina na khalidi na fiha abada, saboda bai sanya wutar take ba. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi
ya ce ana kwana ana tashi kuma shekarun shi za su ƙare, tunda an sa mai lokaci. Ya ce shekarun za su ƙare. To Ubangiji yana da wani magneto. Wannan magneton idan Allah ya jefa shi a wutar jahannama, to reshen shi zai fada sakara, zai fada lava, zai fada jahimu, zai fada hawiya, zai fada huduma, zai fada sa'ira. Dama wutar ba guda bakwai ba ne. To duk wanda Allah ya saka wannan magneto a wuta, ko sakara ko laza ko jahimu ko hawiya ko sa'ira ko hudama ko jahannama, lokacin da Allah zai dago wannan magneto din, baka biyo shi ba in kana wuta, ai kusa da kada ma kuwa. Ya ce wai kana ruwa, to kusa da kada. To makullin da Allah zai kulle wuta shine khalidina fiha Allah ka sa ba mu ciki.
abada.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ya ce idan aka fito da shi daga wuta yana wari, yana tsami, yana hamami, domin babu abin da ya kai zunubi wari da nauyi. Duk wanda ya fito daga wutar jahannama zaka ji yana wari. Sai Allah ya tambayi bawa, me kake so? Sai ce ayya Ubangiji, tunda ka raba ni da wannan bala'i, Allah ka gama mun komai. Allah ce faɗa mana abin da kake buƙata. Sai ce to ya Ubangiji, ga wata 'yar bishiya can a hanyar aljanna, amma saboda babbakuwa da ƙonuwa da gasuwa da soyuwa da ya a wutar jahannama, ko aljannar bai gani. Sai ce Allah, ga wata bishiya can a kai ni wurinta. Sai Allah ce to mun ji za mu kai ka. Bayan nan baka da wata buƙata? Ya ce haba Allah, ka raba ni da wannan bala'in kuma sai na tsaya roƙon wani abu? Ai dai a kai ni kawai. Allah ce bawa na. Ya ce komai ya Ubangiji. Allah sai ya sa mala'iku su kai shi jikin wannan bishiya, ya sha inuwa, ya sha ruwa, sai idan shi ya buɗe, sai ya hango wata bishiya da tafi wannan ni'ima akan hanyar gidan aljanna, amma har yanzu bai gano aljannar. Sai ya ce ya Ubangiji, ina ga waccan bishiyar za ta ɗan fi wannan sanyi, ya Allah kai ni. Allah ce ina alƙawarin da muka yi da kai? Ya ce to ya Ubangiji, idan ba mu tambaye ka ba, wa za mu tambaya? Allah, ba mu da wanda zai mana wannan abin ya Allah sai kai. Sai Allah ce to mun ji za a kai ka, gaya mana wata buƙatar taka. Ya ce haba Allah, an fito da ni daga wuta, an kawo ni nan wurin, kuma ya Allah in roƙi wannan alfarmar kuma in ƙarce ina da wata buƙata? Ai a dai kai ni kawai ya Allah. Sai Allah ce mala'iku su kai shi nan ma ya sha inuwa, ya sha ruwa, ido ya buɗe. To sai hango wata bishiyar a ƙofar gidan aljanna, amma har yanzu idanunsa bai nuna masa aljannar ba.
Domin Annabi Muhammad ya ce inna Allah khalaqa jannata adin, Allah ya halicci aljannar zama, wa banaha biyadihi, Allah da hannunsa ya gina aljanna, labinatun min zahabin wa labinatun min fidda, block din zinare da simintin azurfa Allah ya kwaba ya gina gidan aljanna, wa atba'u haza afaran. In ka shiga gidan masu kuɗi yanzu ba suna sa wasu duwatsu ba, in mota da wuce aika ji kos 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 kos, wai ba za ka shigo ba sai sun san da shigowarka. To irin waɗannan tsakuwar na gidan aljanna, zabar daji da yaƙuta Allah ya zuba a cikin gidan aljanna. To zai roƙi Allah, ce Allah ga wata bishiya can, a kai ni mana. Sai Allah ce kai, ina alƙawarin da muke da kai? Ce to ayya Allah, ko a duniya innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufra lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum Dariqa.
dariqa.
Allah ce mala'iku su kai shi. Ana kai shi, ina ɗayan kofin nan, ban kofin nan don misali yadda kowa zai gane. Ɗauko naka alaramma. Yana zuwa jikin a riƙewa za ka yi. Yana zuwa jikin wannan bishiyar kawai sai ya hango ginin gidan aljanna. To dama akwai wasu mata a ciki da Allah ya ce wa hurin in ka amsalin lu'lu'il maknun.
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Allah ya ce wa hurin in, akwai matan hurin in, Allah ka ba mu su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ɗaya daga cikin su za ta leko da hannunta duniya sai hasken rana ya disashe, in ji manzon Allah.
وحور عين كأنهن بيض مكنون.
Wa hurin in, da matan hurin in, Allah ce ka annahunna baydun maknun, kai ka ce wani kwai ne wanda aka killace shi. To da sun hango bai shigo ba, za su yi ta kai ka komo a cikin gidan aljanna da wani kofuna a hannayensu, sai su haɗu su biyu, sai su yaka alarama miƙo naka ɓangaren. Annabi Muhammad ya ce suna gwada kofin nan, ya leƙa ya hango su, sai hankalin shi ya tashi, sai ya ce ya Ubangiji, ka dai ga ko zama a bishiyar nan ban yi ba, ya Allah, Allah ko zama ban yi ba, Allah a shigar da ni. Sai Allah ya ce kai, ina alƙawarin da muka yi da ke? Ce wallahi ya Allah ban zauna ba, ya Allah ban zauna ba. Sai Allah ya ce masa izhab ila aljanna, tafi ka shiga gidan aljanna. Annabi Muhammad ya ce yana shiga gidan aljanna, fa yukhayyalu ilaihi annaha mal'a, sai da sai nuna mai aljannar ta cika. To kuma ita an shiga ba a fita daga cikin gidan aljanna. Sai ya daga murya, ya Rab innaha mal'a, ya Ubangiji aljanna ta cika. Allah ce dan zazzaga dai. Da ya sha wata kwana kawai ya samu ne faki. Allah ka sa muna da rabo. Idan ya leƙa wani kwatas ɗin kawai sai ya samu alaramma.
Allah sa haka.
Allah sa muna da rabo. Ya ƙara ɗaga murya ya ce ya Rab innaha mala'a, ya Ubangiji aljanna ta cika. Sai Allah ya ce tsaya inda kake, yanzu mala'iku za su zo su kai ka masaukinka. Annabi Muhammad
sallallahu
ya ce a matsayin shi na late comer, wanda ya zo mutaakhira, wanda ya makara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku za su je su yanka mai wurin zama a gidan aljanna. Gidan da za a baiwa mutumin ƙarshe da ya zo gidan aljanna shine wanda za a ba kaman girman duniya sau 10, in ji manzon Allah. Wannan shine talakan gidan aljanna. Ba fa girman gidan Baba Gana ba fa. Ya suna wannan unguwar? Ba fa girman Nasarawa ba fa, ba fa Damaturu ba, ba jihar Yobe ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, girman duniya sau 10 kuma, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ubanka ka karyata kuma ka fita cikin musulunci, tunda yanzu mun zo zamanin ƙarshen duniya, ba dama ka ce manzan Allah ce kaza.
Wane mutum?
Sai wani ya zo ya ce wai ƙarya ne, annabi bai faɗi wannan maganar ba.
Allah ka tausaya mana. To ƴan uwa, saboda lokaci, Allah madaukakin sarki, hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga cikin dalilan da yasa Allah ya aiko shi dan a tabbatar da abubuwa waɗanda suke masu daɗi. Iya haƙuri alaramma. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat. Shine dalilin aiko Annabi Muhammad, ya halasta mana daɗaɗan abubuwa, wa yuharrimu alaihimul khaba'is, sannan ya haramta mana ƙazantattun abubuwa. Matar Annabi Muhammadu, Ummuna Aisha, lokacin da aka yi mata ƙazafi cewa ta yi zina, sai da Allah ya saukar da ayoyi 18 ko 19 waɗanda suke tsarkake Ummuna Aisha radiyallahu anha cewa ba ta yi zina ba. A ciki sai Allah ya kawo alkhabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Kai da ni da mu da ku duk Allah ya girmama mu ne saboda daɗaɗan abubuwa. Wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibati. Afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfuruna. Ya ayyuhar rusulu. Annabi fa shi kadai, amma dan a girmama shi, a karrama shi, sai aka tattara manzannin. Allah ya ce: ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qarara was samaa binaa wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati. Ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janib at-tur al-aymani wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Ya ayyuhal, kai hatta taimako fa, wannan sadakar da muke bayarwa, wallahi Allah mai kyau yake so. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabisa minhu tunfiquna. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba wattaqullaha allazi antum bihi mu'minuna. Inda muka yi daidai, Allah ke da daidai, ya ba mu ikon faɗin daidai, muka saurari daidai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Inda muka yi kuskure kuma, Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Duk wanda ya tashi, kada Allah ya biya mai buƙatar sa watan azumin nan. Na'am.
Akaramakallahu, mun saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Ustaz Alkali Abubakar Salihu Zaria a rana ta 5 a wannan wata mai alfarma. Malam, Ubangiji Allah ya ba da lada.
Amin.
Allah ya sa mu yi tarayya, don nima yana son cikin ladan nima har da ni ya karɓa.
Allah ya tara mu.
Na'am. To, kasancewar shi ɗalibinmu mai karanta tambayoyi ko sanarwa yau ya samu larura, iyalinsa ba lafiya.
Allah ya warkar da ita.
To bai samu zuwa ba, Allah ya warkar da ita.
Amin.
Sannan muna sanar da neman addu'a, akwai ɗalibai masu aikin koyon aikin likita a ABU Zaria, practical da tuƙi, sai shi yadda ya faɗa bacci ne ya ɗauke shi.
Na'am.
Amma jami'an tsaro suka ce kare ne ya shiga gabansa.
Na'am.
To ya yi haɗari, sai mutum ɗaya ya rasu a motarsa.
Na'am.
Me ya wajaba a kansa?
Azumi 60. Akwai azumi guda 60 a kansa. Wato ‘yan uwa, shi fa wannan kafara rai ake yi mawa. In ka bige rai, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, sai ka yi wannan azumin 60. In baccin yake yi, ya yi 60, gobe ba zai kuma ba. Idan kare ne ya gito masa, ya yi 60, gobe zai ja birki da kyau yadda karen ba zai gito masa ba. Wato wannan tsarin na Allah subhanahu wa ta'ala, inda ana bin shi, za ka ga an zauna lafiya.
Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, Allah ya tsare mana haramin Makka da Madina. Idan ga hanya guda biyu, misali expressway, wannan titin zuwa, wannan titin komawa, ba haka titunan mu suke ba? To wannan na zuwa, sai mai kan hanyar zuwa sai ya baro wannan hanyar, sai ya biyo wannan hanyar ta komawa. Ya yi mene kenan? Ya bi one way ko? To a Saudiya idan ka bi one way, ba duka ba zagi, ana kama ka sai gidan mahaukata, saboda sun san baka da hankali. Bayan kwana biyu uku sai ya zo dinga maka wasa, ka ka na Halidu, ka ka kana tsaye za a baka ƙwayoyi sai ka sha. Yanzu idan Allah ya sa ka fito gobe, za ka ƙara bin wannan hanyar? Suna da ƙa'idar tuƙi. A cikin gari akwai iyakar tuƙinsu, a kan highway akwai iyakar tuƙinsu. Da ka wuce limit ɗin tuƙinka, akwai kyamarori kan titi, sai dai ka ji ƙas an ɗauke ka hoto. Kuma da ɗaukan hoton da jin alert a wayanka bai wuce minti 1, an cire kuɗin gudu da ka ƙara. Shi wannan kuɗin ba Saudiya ne za ta ci ba. Ran da ka shararo mota a guje ka make wani, cikin diyyar da za a biya akwai wannan kuɗin a ciki. To shi yasa zaka ga in muka tafi Saudiya har takama muke za mu tsallaka titi, saboda su sun san darajar rai. To amma mu nan haka kawai mutum zai yanko mota a guje ya sheme mutane, ya kashe wanda yake so, kuma ya rubuto maka da tambaya, har ma a wani kaulin wai bacci ya ɗauke shi. Kai ka kama sitiyari, ka kama sitiyari, kuma kana gaya mana wai bacci ne ya ɗauke ka. Wa fi ruwayatin wai kare ne ya gito masa. Jama'a, kun san matsayin ran dan adam kuwa? Annabi Muhammad ya tafi dawafi Ka'aba. Annabi ya ga yadda mutane ke rungumar Ka'aba suna sumbatata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsa ya shiga, sai da ya dafa Ka'aba ya ce: "Ma azamaki ya Ka'aba, wa ma sharrabtuki ya Ka'aba, me ya kai ki girma, me ya kai ki ɗaukaka ya ke Ka'aba?" Jinin mumini guda ɗaya ya fi girman Ka'aba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ne dalilin da ya sa wanda duk ya kashe wani mutum da gangan, a wurin Allah kamar ya kashe mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. A wurin Allah kaman ka kashe mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Saboda haka jama'a, rai ba abun wasa ba ne, rai ba abun wasa ba ne. Saboda haka akwai sissi akan shi, sai yayi azumi 60. Wallahu a'lamu.
To sai sanarwa, in gobe in Allah ya kai mu, malam zai gabatar da tafsirin mata a Islamic Center da ƙarfe 10 na safe insha Allahu, kamar yadda ya gabatar jiya da yau. To gobe ma insha Allahu hukumomi na Islamic Center sun ba da damar cewa gobe ma a je a ƙara. To wannan ita ce sanarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai
Sallu ala nabiyil karim. Ibana addu'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka kyautata ƙarshenmu, Allah ka sa aikin hajjin bana da mu. Wanda ya tashi Allah ka sa mu siyo mai jallabiya. Duk wanda ya tashi ba a gama addu'a ba, Allah ka sa ya samu hula in mun dawo daga aikin haji. Ya Allah, idan ya zauna Allah ka sa mu aikin haji tare da shi. Ya wadudi ya zal arshil majidu ya fa'alil lima yuridu. Allah, muna da bukatu na alkhairi, Allah ka biya mana. Muna da damuwoyi, Allah ka yaye mana. Mata da suke zuwa wannan karatu, Allah ya muku albarka. Masu fada a cikin ku, Allah ya sa su daina. Idan ba za su daina ba, Allah ya sa musu zazzaɓi kar su iso nan wurin, ballantana su yi rigima su tada mana da hankali. Ya Allah, duk wacce za ta zo wurin nan ta tada fitina, Allah ka dora mata zazzaɓi da typhoid irin mai sa rawar jiki ɗin nan. Allah ka sa kar ta warke sai an tashi tafsiri. Allah ka sa kar ta warke sai an tashi tafsiri. Duk wacce za ta zo mana da bala'i wurin nan, Allah ka sa zazzaɓi ya zauna da ita a gida. Allah sa typhoid ya motsa mata ya zauna da ita a gida. Allah kar ka kawo sauƙi sai mun tashi tafsiri. Ya Allah, kowa da buƙatar sa alkhairi, Allah ka biya mana damuwoyin mu, Allah ka yaye mana. Ya Allah, muna roƙonka, bayan Allah da muka kai wa ziyara yau, akwai Sheikh Haruna Umar wanda yake Sabilul Huda ko as-Salafiyya, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara wa iliminsa albarka, Allah ya ƙara wa zuriyarsa albarka, Allah hana shi ganin bakin ciki duniya da lahira. Akwai ɗan uwa, ɗan sakatarenmu na ƙungiya na Damaturu da ke gabatar da tafsiri, Dr. Suleiman Muhammad ko Dr. Muhammad Suleiman, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Yan uwa abokan da'awa da muka kai wa ziyara, yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shugaba da cabinet ɗin shi, shi ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah biya ma kowa bukatunsa. Ya Allah, wannan gari na Damaturu, Allah ka zubo albarka a cikin sa, Allah ka ɗauke masifa a garin nan, Allah ka zubo arziki, Allah ka ɗauke talauci, Allah ka zubo aminci, Allah ka ɗauke tashin hankali. Ya Allah, ka ɗaga darajar mutanen Damaturu, Allah ka ɗaga darajar mutanen Damaturu, Allah ka ɗaga darajar mutanen Damaturu, Allah ya ɗaga ku ya kai ku rafa'anahu makanan aliyya. Duk masu yi muku zagon ƙasa, Allah mai da su sun maradadnahu asfala safilina. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ya mutunta ku, Allah ya daraja ku. Masu ilimin cikin ku, Allah ya sanya wa ilimin albarka. Masu neman aiki, Allah ya ba su. Yan kasuwa, Allah ya kawo buɗi. Manoma, Allah ya sanya albarka. Makiyaya, Allah ya sanya albarka. Masu sana'ar hannu da masu sana'ar ƙarfi, Allah ya sanya albarka. Teloli, Allah ya ba ku ikon cika alƙawari. Allah ya sa kar ku shiga itikafi. Allah ya sa kar ku anshi kayan mutane ku shiga itikafi. Allah ya sa kar ku anshi kayan mutane ku shiga itikafi. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mana kanikawa masu an san kuɗin mutane su ci abu ya lalace bai lalace ba, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, kafintocin mu, Allah ka tsare su. Masu ɗan tafiya da ragowar kusa, Allah ka sa su daina. Ya Allah, muna roƙonka mahautan mu, Allah ka tsare mana su. Masu jiƙa nama ya kumbura, Allah ka sa su daina. Ya Allah, muna roƙonka masu supply na garin rogo, Ubangiji Allah ka sa su daina banka mai ruwa. Ya Allah, masu sai da manja, Allah ka sa su daina dama kunu suna zubawa a cikinsa. Ya Allah, duk wanda yake wata cuta a harkar kasuwar shi, Allah ka sa ya daina, Allah ka sa ya daina, Allah ka sa ya daina. Ya Allah, duk wanda zai zo da wani abu da zai cutar da mutanen Damaturu, Allah ka sa ya hijira ya koma Enugu, Allah ka sa ya hijira ya koma Anambra, Allah ka sa mishi sha'awan zama a Abia. Ya Allah, ka mai da shi Ondo ko Oyo ko Osun. Ya Allah, ka nisanta shi da Damaturu. Allah ka sanya wa garin nan albarka, Allah ka zubo wa garin nan albarka. Allah, yanda ka tsara Makka da Madina, Allah ka tsara a Damaturu da jihar Yobe. Alkhairin da ka zubo a Makka da Madina, Allah ka zubo shi a Damaturu da jihar Yobe. Duk wata budurwa da bazawara da ke Yobe, Ubangiji Allah ya aurar da ita, amma Allah ya fara aurar da na Damaturu. Duk wani saurayi da tuzuru da ke Damaturu, Allah ya aurar da shi, da wanda ke jihar Yobe, Allah ya aurar da shi, amma Allah ya fara aurar da na Damaturu. Ya Allah, muna da masu tuka keke napep, Allah ka tsare su. Muna da masu tuka taxi, Allah ka tsare mana su. Ya Allah, muna da direbobin box box, Allah ka tsare mana su. Manyan direbobinmu na tireloli, Allah ka kare su. Ya Allah, duk wanda ya zo wurin nan, Allah ka rubuta sunansa a aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka sa da mu za a yi shagalin aljanna. Ya Allah, ka cire sunan mu a ƙofar wuta, Allah ka hana mu shiga wuta, Allah ka hana mu shiga wuta, Allah ka haramta mu wuta cin naman jikin mu. Ya Allah, akwai waɗanda ake bin su bashi, Allah ya ba su ikon biya. Ya Allah, akwai waɗanda suke bin bashi, Allah ya sa a biya su. Allah ka sa kar mu mutu da bashi, Allah ka sa kar mu mutu da bashi, Allah ka sa kar mu mutu da bashi. Allah ka yi mana arziki da mutuwar shahada. Allah ka sa mu mutu muna karatun Alqur'ani, ko muna tafsiri, ko muna karatu, ko muna wa'azi. Allah ka anshiran mu daren Juma'a ko ran Juma'a ko ana sallar Juma'a. Ya Allah, ka sa mutuwar mu ta zama aya ga sauran bayan Allah. Allah ka sa mutuwar mu ta zama aya ga sauran bayan Allah. Allah ka yi mana arzikin gama da duniya lafiya. Ya Allah, in ajalin mu na kusa, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, idan ajalin mu na nesa, Allah ya sa haka, kuma Allah ya sa lokacin mu cika da imani. Allahumma in kana rizquna fis sama'i fa anzilhu lana, wa in kana rizquna fil ardi fa akhrijhu lana, wa in kana rizquna ba'idan faqarribhu lana, wa in kana rizquna qalilan fakaththirhu lana, wa barik lana fihi, waghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta lam bi ahadin minna. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما.